Dai ina cewa duk a cikin bayanan da nake yi, ba inda na zagi wani, ba inda na soki jam'iyya ko shugaban kasa. Maganar da duk nake wanda ya kama batun shawara kuma na tsaya a kai. Kuma ni sanata ne kamar yadda suka faɗa. Da farko na yi in ga shugaban kasa in masa wayannan bayanai in gaya musu. Saboda haka maganar cewa ni babban ɗan jam'iyya ne wanda zan iya ganin shugaban kasa ba haka ba. Na biyu kuma ni ina son sauke haƙƙina ne na jama'a wanda ina wakiltan su. Da ba wai don ina wakiltan jama'a ba, da ba ma ba wanda irin maganan ba zan yi shi ba a waje. Kuma ba zan yi magana a waje ba da a ce ina samun dama in ga shugaban kasa. Na rubuta sau biyu, na yi ma wanda suke kusa da shi magana, kuma maganan da na yi gaskiya ne. Kundin mulkin kasa ya bani daman haka. Wannan haƙƙi ne a kaina a zaman dattijo in ba da shawara. Akwai lauje cikin naɗi, amma ni na yi imani da Allah, ba abun da zai same ni sai dai in Allah ya kaddara mun. In kuma akan gaskiya ne nake, ko da kashe ni za a yi, walillahil hamdu, ko kora na jam'iyya za a yi, ba zan daina faɗan gaskiya ba. Wannan sai a gane. Na tsaya akan gaskiya na, kuma ni ina Allah, Allah, Allah ya bani ƙarfin jimrewa, don wanda ya faɗi gaskiya to dama akwai abin da ya zo biyo bayan shi, shi ma da kansa jarabawa ne. Kowa ya san abin da yake faruwa a ƙasar nan, kowa yana ji a jikinsa, kuma ba laifi ba ne in gaya ma shugaban kasa don a kawo gyara. Kuma su jam'iyya da suke magana, ana cewa ana da jam'iyya, yau shekara 2 ɗin su nawa ne suka kira jama'a tattauna ma a cikin halin da ake ciki a ƙasar nan?